Alaikum salam. Daga ina kike? Da gidan uban wa kike?
Umma, ba na faɗa miki inda za ni.
Zo nan, zo nan. Ba ta ba za ki. Zo nan. Daga ina kike? Eh?
Umma, ba na faɗa miki inda za ni.
Dan tsabar rashin kunya tun jiya da safe kika bar gidan nan sai yanzu rana gatse gatse ki biyo hanya babu kunya babu tsoron Allah ki biyo hanya ki shigo cikin gidan nan. Eh?
Kuma dai ba mota, dare ya yi.
Ne.
Ban san.
Shi ne ga kina magana kamar na yan shaye shaye ko? Eh? Wannan ɗin kuma fa na mene?
Naki ne.
Wannan ɗin kuma ai sai ki bayani ba shiru zaki ba. Eh? Nawa yi wannan ɗin?
5,000.
Nawa ne?
Naki ne.
Ai bayani ake da ba zan saka hannu dinga tafkakki ina marin ki ba. Nawa ne?
5 ne.
To ke fa.
La dukan da zafi, wannan da zafi kin ga da ke.
Ai haƙuri ɗan lele, ya haƙuri ɗan lele. Uku, biyar. A'a, da haka ake za tsaya ana tafkakki ai sai ki bayani da wuri ba shiru zaki wa mutane wannan tafkakki. Eh, tunda kin san kin samu alheri ai sai ki bayani. Ga Allah, bari zo daga lashe ki ko?
Kai duk da ka san da wannan abubuwan, me yasa ba a gaya mun tun wuri ba?
Wallahi kawu. Kuma ni babban abin da yake tayar min da hankali kawu, ko ya idan zan mata magana, ko ya in zan mata magana, sai ta yi ƙoƙari kamar ta tsine min albarka.
A'a, to ai mahaifiyarka ce, dole ka lallaba ta. Ai kamar yadda Allah ya ce adi'ullah wa adi'ur rasul wa bil walidayni ihsana, ku kyautata iyayenku bayan kun bi Allah kun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne.
Saboda ku kyautata harshen ku, idan kuma tana magana kar ka riƙa faɗar mai zafi.
Ta.
Kullum ka tausasa harshen ka. Wannan shine koyarwar addinin musulunci.
Shikenan. A ina iya ƙoƙari na fa.
Yawwa, ai mahaifiyarka ce, ai mahaifiyarka ce.
Ina iya ƙoƙari na. Kuma ni yanzu ka san me kawu? Babban abin da ni yake tayar min da hankali, ko ya ta bayan layi na gifta, sai dai kaga ana nuna ni.
To ka san shi ɗan adam kullum kiwon mutum yake.
Ko yato kunnan so ne. Kawu.
Haka mutane suna kiwon ku, zan je in same ta.
To kawu.
Eh, ba matsala.
To.
Eh, ka ƙyale.
Dan Allah kawu kawu.
Zan je yanzu nan na tashi na gama abin da nake can zan je.
Yawa dan Allah kawu. Bayan nan akwai kuma babban matsalar dama trader ta ɗanyi ƙas.
Kar ka damu.
Wallahi jarin ya ɗanyi ƙar dan biskit ɗina babu kujarin biskit ɗin ma gaba ɗaya.
Kar ka damu, rana Asabar da safe wajen 11 na safe ka zo ka samu, zan baka kuɗi insha Allah.
To kawu.
Za a ƙara ma jari.
To kawu.
Eh, yayi.
To kawu. Wajen da daddare za ka zo kawu?
Yanzu na tashi ma zan je.
To.
Sannan na tashi. To me yasa take haka ne kuma da ba haka na santa ba. Daga baya dai ta zama haka kuma. Salamu alaikum.
Aminu wa alaikum salam.
Saratu. Shi kina ciki?
Sani, sani da zuwa maraba.
Yawwa.
Bara ɗauko tabarma.
A ai saboda ba sai sauri nake.
A'a wallah. To,
Dama dai kuma shi sha'ani irin na rayuwa irin wannan aka zuwa tsaye tsayen ake yin sa.
gaskiya ne. To ya
Wato kawai dai yan nasiha ce da shawara na zo, yaro ya zo ya same ni ya ce yara suna abin da suka ga dama, suna duk unguwa an sa miki duk yanzu ki ba kiya jin kunya a zo a ce mahaifin yaran nan ya mutu ba ki riƙe su da amana ba, wannan cin amana ne. Ki bar yara sakaka suna abin da suka ga dama, bai kamata ba wallahi Saratu.
To, Sani, idan na fahimci ka kenan sa ido ka zo kai min.
Na'am.
Ina zaune da ƴaƴana lafiya a cikin gida ka zo ka sa musu ka sa min ido ka ci min mutunci, daman ba zumunci ne kawo ka zo ka duba ƴaƴan nan ba. Ka zo ne ka sa min ido ni da ƴaƴana ko?
Duk faɗa na kowa ne, ƴaƴanki ƴaƴana ne, ƴaƴan ya haifa uwa ɗaya uba ɗaya ta ki wasa. Yanzu dan bai da rai shikenan ba za a yi musu faɗa ba. Ai ƴaƴan ba ke kika haife su ba ke kaɗai, ƴaƴanmu ne.
Idan ya
Shi ɗan naki shi ya sa miki ido.
shi ma mai sa idan tunda zuwa yake rakaɓe min ya ji me nake ya zo sa ƴan uwansa a gaba yana duka yana ci musu mutunci, wannan faɗan da nake masa shi ya ga.
To ni dai ba zuwa ne in ci miki mutunci ba, nasiha ce na zo in baki da shawara. A duk inda da yake daraja gare shi wata ran kai ije ja miki abin da zaki zo.
To Sani, idan ban bar ƴaƴana sun sake ba, idan ban yi wa ƴaƴana sakin fuska ba, ka gaya min me kake so na musu? Ai kura a dawa da ƴaƴanta take wasa.
To na fuskanci baki da ilimi, jahila ce ke.
Ni ce jahilar?
Jahila ce.
To ai shi san ta sa ido kake mun, ina ruwanka? Ƴaƴanka ne? Dan kana gadara kai kanin mahaifinsu ne sai ka zo ka ci za ka samu ido ka ci min mutunci?
Ai da kanin mahaifi da wan mahaifi da mahaifi uwa ɗaya uba ɗaya kuma ai ta ki wasa.
To babu ruwanka, ka cire hannunka daga yau. Ba kai babu su.
Ai baki isa ba, ai ba ƴaƴanki ba ne, ƴaƴanmu ne.
To kuma kar ka sake zuwa nan gidan ka ce za ka min magana akan su.
Yawwa.
Yawwa.
Dan kin haife su ba wai ƴaƴanki ba ne, ƴaƴanmu ne.
Amma dai ni na haifa ko?
Bari zan zo tattara ƴaƴan tafi da su. Zan zo.
Ka isa ka tattara ya wallahi baka isa ba, wallahi baka isa ba.
Allah kuwa, Allah zan zo. Allah zan zo. Duk tattara su zan tafi da su.
Eh, in banda sa ido Bakin ciki eh dan kaga an gana fara kiba ana dan samo min abin duniya, na mallaki abin duniya shikenan, kuma sai a zo a sa ƴaƴa ido a takura musu a musu ko inda ke ƴaƴan ka. To ni ba isa ba wallahi, ƴaƴa ba ƴaƴan ka ba ne, ni na haifi ƴaƴana kuma ni zan iko da su, dan kai ba ubansu ba ne, kana kanin ubansu. Ka ji min wani magana da Allah. Da ɗauka abin arziki ne ya kawo ka.
Wannan matsaya ce, yarinya ce take kira na. Wannan yarinya ba ta rabu da ni ba. Hello, ya aka yi ne?
Hello?
Na'am?
Kana ina?
Ni ina cikin gadin.
Amma gashi nan ni na zo ban ganka ba.
Kin zo? To ƙara so bayan nan gurin bishiyoyin nan da muke haɗuwa da ke.
Ok, to shi ke.
Wannan yarinya ta takura mu. Ni na gama morata, ban san amfanin da zan mata ba take wani gani. Lafiya na ga kin zo guri na sai wani ɓata da kike, me?
Tun da kaga ina ɓata rai, ai kai ma ka san ba lafiya ba.
Menene yake faruwa?
Juna biyu gare ni.
Me kika ce?
Ciki na.
To waya miki cikin kike nufi?
Kai ne mana.
Ke, dan Allah malama ki shiga tetayin ki. Duk samarin da kike kula.
Malam dakata. Wani irin duk samarin da nake kula? Kai kaɗai nake kulawa, kowa ya san kai kaɗai nake kula, kuma yanzu na zo na ce maka ciki ne kuma za ka ce wai dakata, wai duk samarin da nake kulawa.
Ke, in kika yi min rashin kunya zan miki dukan tsiya a nan gurin.
Wani irin kamar dukan tsiya? Lalle ma kai gayan nan ma ƙaramin mara kunya ne. Da kai kaɗai nake tarayya, sannan kuma ka zo ka ce min wai duk ina yawo da samari, to kai kai min ciki.
Ke, in kika ƙara cani na miki ciki sai na gaura miki mari a gurin.
Bismillah mafashi, ba sai kamarin ba.
In kika ƙara cani na miki ciki wallahi sai na sa an miki dukan tsiya.
Allah ya isa bai ba, kuma Allah da sai an yi wa kanwanka har yaya kai ita ma Allah da sai an mata wallahi. Allah ya isa ban yafe ba wallahi, Allah ba zan yafe ba kuma Allah ya mugu azzalimi macuci mayaudari. Allah da sai kaga sakamakon ka, ba dai yaudarar yan mata ba ne shine burin gan Allah da sai kaga sakamakon.
Kaɗan ke gani.
Ai, kai kuma lafiya na ga na ka tsaya haka baka fita shago ba sai sababi kake yi.
Na'am. Ai ban to me zan fita shago in yi? Me zan je in yi a shago? Mun haɗu da masifa yau.
Watan kai ba za ka daina halinka ba ko? Kai ba za ka daina ciwo ƴan wanka mutunci to yanzu kuma me aka yi? Me kuma ya faru ka zo ka sa su a gaba kana wannan zazzare idanun kana masifa?
A to kuma abin da ya faru dai tun da kin shigo ai za ki gani. Umma.
Me yake damun ki?
Kuma tun da kika fita tun da safe take ta amai. Ta yi amai sau shida yau. Ga jiki zafi tun ɗazu jikinta yana ta zafi.
Amai kuma? Wanda irin amai me yake damun ta to? Mu gani? Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ya. Me ya same ta ne umma? Mutuwa ta kusan yi ne umma.
Umma, me ya faru?
Saura kiris.
Me ya faru mama?
Me ya faru ne?
Wai yaya aka yi haka ma ya faru? A'a, yaya ma aka yi haka ya faru ne?
Wai me ya faru ne umma?
Wai dan ki an ce miki ki je ki shakata ki sakata ki wala shine kika je kika yi abin da ba shi kenan ba?
Me ta yi umma?
Ko ce miki aka yi kika je ki yi abin da kawai kike so?
Wai me ta yi ne umma?
Cime! Zance ya kwana. Shi ya sa fa Umar abin da fa nake ta gaya miki akan yaran nan kenan kike cewa na takura musu. Kin ga irin ta nan ta ɗauko mana jangoguwa ta kama mana tsiya cikin gida. Gashi nan, gashi nan. Saura ku. Saura ku tun da
Kaga idan ba ka rufe min baki ba zan rufe ka ko na samu sanda na make ka ko ne maka baki ka ɗaiɗaice tunda kai ba wani amfani ne daman da kai ba.
Wannan yanzu dan Allah dan Annabi duk wannan yanzu shine tarbiyya. To gashi nan yanzu in ta haifa sai a yi mai tarbiyya shi ba.
Za ka fita ka bar min gune ko sai na sheme ka fita ka bani waje ƙyale ni ya fita ya bani gu ya fita ya bani gu na ji da abin da
Allah ya sa ta
muke ji mana haba.
Ji da abin da yake damuna ba za ka tsaya ka sani a gaba kana gaya min maganganu ba da me zan ji da me zan ji ha
Sannu.
Ke.
To ai garin ya ma haka ta faru.
Tashi ki miƙe ki sake ki gaya min uban da ya miki cikin nan. Za ki sake ki tashi ne ko
Kuma ba ta da lafiya ba.
Ai wallahi sai ta gaya min wanda ya mata.
Umma ki haƙuri.
Tashi, tashi ki gaya min, tashi ki zauna, tashi ki tashi ki zauna, tashi ki zauna. Ki tashi gaya min wanda ya miki. Ni ba za ki janyo min wani abun kunyar ba. Za ki tashi ko kuwa?
Kuma dan Allah ki ƙyale ki za ta gaya miki.
Ta gaya min wanda ya mata, ta gaya min wanda ya mata. To na bakin ciki zan ji. Da mun wannan kullum yana jarfa yake jawo min yana jawo min bala'i yana cewa sai kin samu sai an samu matsala bana ba ku tarbiyya mai kyau gashi na kin je kin samu ke ce karamar cikin su amma ke ce mai ebowa abun kunya a kanki. Za ki gaya min wanda ya miki ko
Umma ki haƙuri mana kike ƙara sa.
Haba kuma dan Allah dan Annabi da ne za ta
Ta gaya min ta faɗa.
Yaya.
Wannan abin da me za mu ci yarinya nan tun da aka fita akan ta muke ba ta da lafiya.
Za ki gaya min wanda ya miki ciki ko kuwa?
Umma ba ke ce ba.
Ni ce me? Ni ce me?
Kika ce in je in shakata.
To ke da nace miki kawai ki je ki shakata shine gaba ɗaya kika je kika yi abin da bai dace ba? Ai ba ta da ki je ki miƙe kai ba. Cewa ne je ki shakata.
Ni ma ban san haka zai faru ba.
Dan Allah mama ki ƙyale ta kawai in ta tashi sai ta gaya amma ta a dinga ga wannan ga wannan da me za ta
Ta gaya mun, ta gaya mun, ta gaya mun kawai. Wallahi in laifi bai dawo kanki ba kar ki ga kin fi ni girma. Kar ki ga kin fi ni girma zan saba miki.
Manzo Allah ya ce dukkaninmu da mu da ƴan uwanmu da ƴaƴanmu makiwata ne. Kaga tarbiyyarsu tana hannun iyayenmu. Amma yanzu kai da kake babban wa ya ɗaya daga cikin wanda kai ne jigon wanda za ka yi tarbiyyarsu. Da ni da kai akwai haƙƙi amma kai sai na katin zira burin ka je ka dake su. Duka baya shiryawa. Shirya ta Allah ce, addu'a za ka kai musu nasiha amma abin baya jin ba na jin daɗi in na zauna tara ana wannan hirar. Yanzu dan Allah mai gari yawa. Yaran nan sun zuban mana da mutunci dan ba kai kaɗai ba. In zan musu nasiha ka ce in bakka da su. In bakka da su an gaya ma ƙarfi ne abin? Da duka ana shirya ne?
Haka ne.
Gaskiya na fi ganin laifin ka tunda kai ne babba a cikin gidan.
Lawali, gaba ɗaya a cikin wannan al'amari tun da ka riga ka ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya sai ka sa jikina ya sanyi. Saboda ni fa inda kana so in karaya to ambaci manzon Allah. Ka fahimce ni ai. A ni ɗin nan da kake gani Lawali ba ni da laifi a harkar nan. Mahaifiyarmu Umma ita ce ta sa yaran nan duk wasu abubuwa ma ni suke yi.
Umma
Saboda koya in suka yi wani abu na ce da yaran nan ku bari ku daina, to yanzu sai ta ce da ni akan me zan ringa dukan mata yaya kan ƙara dukan mata yaya. To ni kuma ƙoƙari na rabu da ita lafiya.
Wa bil walidaini ihsana.
Masha Allahu Lawali.
Akwai kyautata tsakanin iyaye amma ka san me bara in gaya ma wani guda ɗaya. La da'ata lil makhluqin. Duk da mahaifinmu Ubangiji ya gargaɗe mu daidai da uffin kan mu ce musu.
Haka ne Lawali.
Ma'ana uffin ɗin nan da aka musu da ce kashi. Kamata ya sai ka akwai siyasa.
Haka ne Lawali.
Idan ita ta ce ka taɓa ta su ka ja su a jikinka.
Haka ne
Mutum yana aikin banza ba hantararsa ake jansa ake a jiki. Kyautata da menene suna jin daɗin maganar ka. Ko da umma tana ziga sai kai sun ji maganar ka.
Haka ne
Wannan shine kuskuren guda ɗaya yanzu amma abu guda ɗaya zan gaya maka. Tattauna wannan ba shi ba ne. In ma kun yanke shawarar za ku zub da cikin nan, kar ku zubar. Laifi biyu ne. Kaddara ce Allah ya ɗora muku.
To To ina Lawali.
ai haƙuri. Ina jin ka.
In Allah ya so ya yarda wannan magana da ka gaya min na ɗauka. Ka fahimce ni? Wannan magana da ka gaya na ɗauka. Amma Ya kamata kai ma ka zo ka samu mahaifiyarmu ka ɗan yi mata nasiha kamar yadda kai mutu.
Allah da zan
Saboda me? Saboda mahaifiyarmu da kake gani, ni dai gaskiya ƙoƙari na rabu da ita lafiya, ba na so ta ja da ja.
Abokina, kaka da wallahi in Allah da zan Kuma ni shawara ɗaya ma nake so da in ba ka.
To lawali, Allah ya To lawali.
Inda ne ma in dai abun nan da ya iya ba ko kawai sai aje a kai. To bari an gaya ma gaskiya fa, ni zan iya aure ɗaya daga cikin ƙannan ka, saboda har ga Allah shine babban aminta tsakanin ni da kai da zan yi.
Lawali.
Haba da Allah, ka bari. Ka bari.
Allah ya zumunci lawali.
Ka bari, zan je in shiga, zan je.
Allah ya zumunci lawali.
Ka bari zan je in samu umma.
Lawali, na gode.
Kawo ƙararka, an kawo ƙararka, ba wanda zai gama kenan ka yadda. Babu wanda zai gama kenan ka yadda. Ita duniya.
Haba Haba yaya. Kai ka san munafukai ne wace ƴan wane wace. Ko munafunci ba mutane ne saboda ana so a haɗa ni da kai. Shi yasa aka zo yake
Baka san ma ƴar wadda kake ciki ba. Baka sani ba. Ba ka gane abin da ake
Ya yi sharri ne ba kawai yarinya fa kawai saboda ina zuwa gurin ta zance. Kawai to kuma na san fariya tana kula kulan samari. Kawai saboda ta yi ciki sai a zo a ce ni ne ta ciki.
Sa idan ka a cikin idan ga wannan magana. Sa idan ka a cikin idan sai ga wannan magana. Haka ake rayuwa yanzu ne? Idan baka zama mutum kirki ba sai yaushe? Nan gaba wani zaka ce ba ka tara ziyara. Shi kan ce wannan ƴaƴansu mutanen banza ne kenan? Iyayensu mutanen banza ne? Haka ke so a yi rayuwa? Haka ke so a rayuwa?
Yaya. Yaya.
Haka kake so?
Yaya. Ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri. Wallahi so ake a cikin mutane ne. Amma in Allah ya kamata ƙara faruwa.
Ai ba za ka ba haƙuri ba. Ba za ka ba haƙuri ba. Laifi ne kana ka aikata tsakaninka da ubangijin ka ne. Saboda sai ka istighfari, Allah Ubangiji ya yafe mana gaba ɗaya. Tunda Allah ya riga ya saka sa. Amma dan Allah dan Annabi ka kiyaye. Ka kiyaye dan Allah.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Umma.
Kun shigo ne?
Ina ne?
Lafiya ne.
Na gaji. Ya gida?
Lafiya
Ya umma.
Kai, je ka ɗauko masa tabarma.
Haba Haba sai ko ta zama.
Ka mu ku zauna. Ko ka zauna a ƙasa? Ai shi ke.
Wato ko umma. Gaskiya kina ke mahaifiya ce a gare mu.
Haka ne.
Ki zama akan abin da ya faru da ƙanwar ma'ana ku.
Haka ne.
Abin yana ci min tuwo a ƙwarya.
Ba kuma ne kuma yake ɓata min rai ba illa irin jita jita, illa inda ake ta jita jita a cikin garin abun har ya fasu.
Haka ne abu ya faru da wani.
Wallahi to umma, kin ga duk da abin da yayansa yake nake ta yi wani nasiha akan ya daina bin su ba. Ai kuta in bai kina ba su goyon baya ne akai.
Ya zan yi ba ɗa goyon baya in ce ya lalace?
Ba lalacewa ba umma. Ku iyaye ne, kuma Ubangiji ya gargaɗi akan mu domin ya umarce mu bayan bautar Allah babu wanda Ubangiji ya danganta da shi sama da iyaye.
Haka ne. Haka ne.
Domin ku kuke ɗaukar cikin wata 9, kuma sannan dukkan wata tarbiyya a gare ku take samu sai lokacin da muka mallaki kanmu.
Haka in ɗa bai ci ba hankalin uwa a tashe ba za ta iya ci ba, idan ɗa bai bacci ba uwa ba za ta yi bacci ba.
Umma, Ubangiji ya ɗora mu kiwon mu a kanku.
Haka ne.
Sannan kuma umma, ki haƙuri. Tunatarwa ce wannan, domin dama Ubangiji ya ce mana fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Wata ran ɗan adam yakan yi abu daga baya kuma sai ya zo ya da sani. Shi ne fatan da ba a so mutum ya kasance a ciki.
Haka nake ciki.
Na farko umma, ina mai so ki kwantar da hankalinki, ki yafi Fatima, kuma Allah Ubangiji ya gafarta mana baki ɗaya don kuskure ta an mutu son zuciya, kuma dama duk wanda ya fi son zuciya zai ga wani.
Laifi ba laifi ne na Fatima ba, laifi na ne. Ni na sangarta su. Na ba su tarbiyya mara kyau gurɓatacciya wacce ba za ta amfane su ba duniya da lahira. Ina nadamar wannan abu da na aikata a rayuwata. Na yi da na sani da na sa ‘ya'yana a gurɓataccen rayuwa.
Umma, duk wanda ya zubar da hawaye don tsoron Allah kuma don taƙawa dai sosai da tsoron Ubangiji, Ubangiji ya mata tanadin rahama. Kuma kar ki manta umma, Ubangiji gafurur rahim ne.
Haka ne.
Ba kan ki faro ba, kan ki faro ba.
Haka ne.
Dan babban kuskure shi ne, shi shine babba a gidan nan. Bayan ke kamata ya shi zai ƙara kula da tarbiyyarsu, kuma ke kuma ki goya masa baya. Amma duk da shi ma kurakuransa da yake yi, rashin kula da taimaka da yake a sai dai duka ne mun magana. Sannan kuma umma, shi ne dalilin da yasa ake cewa in dai ƴaƴa ƴan mace ce, ake cewa ƴan mace, duk wanda zai zo gurin ta sai ki ga wai mutum banza shi ke bibiyar su, babu nagari.
Shi kansa yana iya bakin ƙoƙarinsa. Kunyar haɗa ido nake da shi a matsayinsa na ɗana na fari, babu inda bai nuna shi ni ba hanya madaidaiciya. Na yi watsi da hakan. Na kamar takura musu ike. Na yi san raina. To ga san raina abin da ya jawo min. An kawo min ɗan dakan kuka.
Umma, kar ki ƙyamace shi.
Ba zan ƙyamace shi. Ya zan yi?
Kuma ka dama shawarar da nake ita ce nake so umma, ka a zubar da cikin. Domin Ubangiji yana jarabtar bawa. Daman kuma Ubangiji ya ce shin zan ba ku sasakai ban jarabce ku akan ƴaƴanku ba ko dukiyoyinku ko lafiya. Idan ka samu ƙaddara ta alkhairi ka rungume ta, ko kuma ta sharri ka rungume ta, akwai kyakkyawan bishara da Ubangiji ya ba.
Da rana ɗaya babu ba ni da niyya a cikin zuciyata na azab da cikin nan. Babu shi.
Alhamdulillah.
Babu shi wallahi.
Kuma umma, akwai wani hanzari ba gudu ba.
Ina jin ka.
Sai fa na gaya mata wallahi.
Ina jin ka, kai nake saurari.
A magana hakikanin gaskiya, bawan Allah nan tuntuni ya daɗe yana son Fati. Yana kuma ta gaya mu. To saboda na san an riga an ruɗi Fati da sharholiya da kuɗi. Shi kuma kin ga bawan Allah nan malami ne kusan almajiri. Ko ba haka ba ne? To amma duk wannan abin da ta ɗauko umma, ya rufe idonsa ya ƙi ganin komai, ya riga ya yi tawassali da Ubangiji mai kowa mai komai, ya ɗauka a ransa cewar yarinyar nan ba ciki ba ko menene ya samu da ita fa zai aure ta, kuma tun da dama so gaskiya ne.
To amma ba wannan ba. Ƙalubale na gidanku.
Kuma kin manta da malamin. Dukkan abin da yake faruwa na samu wannan maganganu na tarbiyya daga malami, kuma ya fahimci.
Kafin ma in zo da wannan magana sai da muka yi magana da ni shi.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Kuma sannan ai Umma, idan kika duba kika gani, mu da ku mun zama ɗaya, akwai zumunci da gidan mu da namu.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Sannan kuma Umma, idan har yau malam ya ce zai kyamaci Fatima akan irin wannan, shi yake sanar da ni cewa idan mutum yana ba daidai ba ka janyo shi a jiki. Yanzu Umma, idan aka ce na bar Fatima, ni ban aure ta ba, ko ɗan da ta haifa ya zo ana yi gori, me riba ta, me riban baki ɗaya? Kenan za mu bata ta ci gaba da ƙara lalacewa ne?
Gaskiya ne. Mun gode.
Umma, kin sadaka ta ci.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Allah bar danƙon zumunci.
Ni abin da nake ganin zan yanke, umma, wannan yarinya Fati, idan Ubangiji Allah ya sauke ta lafiya, in Allah ya sa ta sauka lafiya, aka yi 40, aka ɗan kwan biyu, to sai a zo a ɗaura aure.
Ai wannan ne abu. Zan so a ce in samu amincewa da ka san aure da soyayya.
Ai ma ba wani zancen rashin amincewa, ai ta amince ma ba za ma ta ƙi ba ma, ba za ma ta ƙi ba ma.
Kar ka ji komai fa, ta amince. To kin gani?
Kai.
Umma na gode. Ya.
Ubangiji Allah ya muku albarka.
Amin Umma.
Amin.
Allah ya sa ku gama da duniya lafiya.
Sai saƙon nan. Amin umma.
Kai. Ina da na sani, ina nadama abun kunya iyaye irina masu son abun duniya da kwaɗayi su tura 'ya'yansu zuwa ga hanyar halaka. Kamata su jawo 'ya'yansu kusa da su, su nuna su abin da ba shi da kyau, ba su tura su zuwa ga abin da ba shi da kyau ba.
Gaskiya ne umma.
Allah ya saka da alkhairi.
Mutuwa mai tonon siriri Umma.
Allah ya fi mutuwa mai taunan siriri.
Allah ji kan baba.
In ba dan mutuwa ba, ina zan samu kaina ni mana aikata wannan abu?
Kuma Umma, dama abin duniya mu duk sun fana Umma, ko da a ce sun tara cikin duniyar ne, dole wata sai mun neme shi a rasa.
Haka yake wannan. Allah ya saka da alkhairi da abin da kai na alkhairi. Allah ya saka.
Amin amin. Yanzu umma, ai ba tafiya za mu ba ko? Sai mu addu'a kafin mu tashi.
Addu'a usiful mu'minin.
Ai addu'a. Allah ka ta mana.
Yi salati ga mutum.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi.
Allah ka shirye mu tafarki madaidaici.
Amin da isa annabi Allah.
Allah, duk abin da zai cutar da mu Allah ka tsare mu.
Amin.
Amin.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad safinatu najatul wujud wa mustawjudi al-jud wa ala alihi wa sahbihi wa khairi ashara nurullah wa zahara kalamullah wa sabata amrullah wa nafaza hukumullah amantu billah wasta'antu billah wa tawakkaltu ala Allah ma sha Allah la quwwata illa billah.
Amin malam. Amin. Amin malam. Amin. Amin malam. Amin. Amin amin. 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 Sallallahu alaihi.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin malam.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.
To haka fa abin ki dama wa ma ƙadarin lahu haka ƙadari. Idan ƙaddara ta samu mutum ba yadda zai yi. Wannan wani abu ne na jarraba, jarrabta ce Ubangiji ya mana, ibtila'i ne. Kuma sai dai fatan Allah ya kiyaye. Kuma shi dama ai zub da cikin ma shi ma illa ne, tunda dai an samu cikin to kar a zubar da shi.
Gaskiya ne.
Kuma wannan abubuwan da aka yi dama shi Ubangiji baya so.
Sani, na yi nadama abin da na aikata. Na yi nadama da na ɗora ‘ya'yana a kan layi na ba daidai ba. Na ɗora su akan turba ba madaidaiciya ba. Wallahi ina nadama, Sani.
Ba komai. Ai don haka Allah ya ce mana ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ku tsaya da digadigan ku, ma'ana ku tsaya kan gaskiya wajen tarbiyya, sannan ku hana iyalanku afkawa bala'in shiga wuta.
Gaskiya ne.
To duk irin waɗannan hanyoyin ne, domin shi Allah ya riga ya halicce ka a mutumin kirki. Inna hadainahu sabila ne in ma shakira wa in ma kafura.
Gaskiya ne.
Saboda haka Allah ya yi ka a tafarki ne madaidaici, sai dai kai ka zaɓi na gari ko mara kyau ka bi.
Haka ne.
To haka abin yake. To saboda haka a yi haƙuri kuma Allah ya kiyaye.
Yawwa, sannu, sannu.
Ita kuma a cikin yaran akwai suna da manema ne wa'incan?
Eh, ita wannan ƙaramar abokin wannan ɗan ya ce yana son Fatima. Da cikin nata ma ya ce yana son ta a haka.
To yayi daidai.
Idan ta haihu aka yi 40 sai a ɗaura musu aure.
To yayi daidai.
Ya ce ba sai an zubar da ciki ba, shi ma wani laifin ne aka zubar da ciki.
Gaskiya ne, ba komai.
Haka.
Yayi hakan yayi. Na ji daɗin kuma wannan.
Idan ta haihu aka yi 40 sai a ɗaura musu aure.
To ita babbar akwai wanda yake son ta, to kuma mahaifinsa abokina ne.
To,
To zan yi komai. Saboda haka na ce ta turo, ai ya turo mahaifin nasa mai magana. Kar ki tada hankalinki, komai ma ni zan yi.
alhamdulillah.
Kuma da su nake nima ɗin in maye gurbin yaya.
Kawu?
Ai haka?
Ni a ganin da nake, ai ba sai ma ya turo, kawai ya fito kawai a ɗaura aure ba
Eh. Ai shi na gaya maka, ai shi ne ce dama ya turo shi, za mu yi magana da shi.
Waɗannan baka yadda da nadamar da na yi ba ne ba?
Na yadda fa, na yadda umma.
To shikenan, a ɗauki 'ya'yan nan gaba ɗaya su koma gun kama a aurar da su.
Babu damuwa. Da so nake maye gurbin yaya nina.
Ai haka?
Ko? Ja'i. Eh, in aka gama nan sai a yi nasu.
To shikenan.
Wani zan koma.
To an gode. To shikenan.
Zan sai na zo ɗin.
Na gode.
To madalla.
To sai ka zo ɗin.
Yawwa.
Yawa, an gode.
Kai mu je gurin wancan kayan, sai ka karɓo kayan abinci ka kawo mata.
To kawo.
Eh.
To shikenan.
Shikenan.
A gaida gida ko?
Ana ga kina amfani da gurji ko?
A sosai ma kuwa.
Za a kawo miki gurji.
Ai an ce na ƙara hasken ido.
Kwarai kuwa za a ƙaro.
To shikenan. A gaida gida.
Fati, ki dafa ruwan wanka da Allah kan dawo.